Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi fly over da babu irin ta a Afirka ma kai. Wannan fly over ta Hotoro babu ma kamata a Afirka, kowa ya san wannan. Amma a ce yau an gamu da azdan a wannan fly over, wani ɓangare ya ɓangare da zai iya fadowa ya kashe mutane. A ce wannan gwamnati an bar wannan abin ya fado ya kashe talakawa. Talakawa ake buƙatar su mutu ta dalilin wannan flyover, a fito a ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje jan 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 jan. Sunana Kwamar Muhammad Tasiu dan baban Gawuna, sarkin yaƙin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sarkin yaƙin jam'iyyar APC mai albarka.
Na'am, to yau da me kake tafe?
Abin da nake tafa da shi farin ciki ne da bakin ciki da takaici da kunci da alhini. Da farko dai, bayan mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, za mu miƙa godiyarmu da jinjinanmu gurin Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki. Ubangiji Allah ya biya maka bukatunka, domin Abdullahi Abbas ko a iya haka na faɗa na ƙara faɗa, ya sallame mu kuma ya daraja mu, ya mutunta mu, ya ma mutunta dukkanin waɗannan social media wanda yake ƙarƙashin jam'iyyar APC. Abdullahi Abbas ya faranta mana yadda ya kamata bisa gwangwaje ɗan uwanmu, abokin gwagwarmayar mu, wanda ya riga ya yi shura a wannan kafafe na sada zumunta, wato abokina Junaidu Kilishi, da zabgegen mukami wanda yake wannan mukami ya fito ne daga hannun Barau Jibrin Maliya. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan dama ta samu ne a ƙarƙashin ofishinsa bisa duba cancanta da mutunci da daraja irin ta ɗan sarki jikan sarki, ya sa ya ce babu mutumin da zai iya kawo masa nagartaccen matashi ɗan social media da ya kamata sama da Abdullahi Abbas, domin shine uba ga dukkanin wani ɗan jam'iyyar APC. To matasan jihar Kano suna godiya. Ni kaina sarkin yaƙin jam'iyyar APC ina godiya mai tarin yawa gurin Prince Abdullahi Abbas. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya maka bukatarka. Idan mun dire da wannan godiya, za mu tashi da matashiyar. Da farko zan miƙa ta'aziyya ga iyalan wannan baiwar Allah da ta rasa rayuwarta a sadaniyar baƙin ciki da kunci da masifa da bala'i da wannan gwamnati ta jihar Kano ta cusa wayannan malamai da ta kora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A wayannan mutanen malaman makaranta da aka iba na Sobeb, an samu wata Allah ya karɓi rayuwarta a dalilin baƙin ciki da yaudara, ta samu bugawar zuciya wannan mata saboda abin a'a to ai akwai sila. Alhaji, me yasa ake kama mutum in ya kashe mutum? Ai ana kama mutum ne saboda me? A dakatar da wannan kisan, kuma sannan a bi masa haƙƙin kashe shi da aka yi. So jama'a, zan so in ƙara nuna muku abin da ni nake zuwa nake faɗa a nan. Yan kwankwan Hashimu, na zo nan na yi hira a nan gidan rediyon ne maka rantsuwa, na ce billahi azimu yaudara ce batun mai da wayannan malaman makaranta.
a tantance ba.
Na zo na faɗa, wanda yake a comment section na ga mutane da dama sun ce ƙarya ne. Yau ga gaskiya ta tabbata. Abun kunya, wannan gwamnatin ta rasa da me za ta kare kanta, wai sai ta fito ta ce wai sakataren gwamnati bai da lafiya, wanda yake a zargin da muke yi ma an ce iyacen jikinsa ya nauyi, an samu hatsaniya, sama ta haɗe da ƙasa da ya tafi. Ina so ka gano wani abu guda, su sun fito sun faɗi takamaiman rashin lafiyar take damunsa. Alhaji, zargi ake yi sun masa bugun sakwaran Legas, ko ina a jikinsa ya haɗa mai, shi sa aka ɗebe shi, yana Egypt ne ko iya Saudiya, har yanzu ba a fitar ba. Daga tafiyarsa, ran da ya tafi washe gari aka naɗa sabon sakataren gwamnati. So don haka wannan wani abu ne wanda yake batun a zo a rena mutane hankali a ce wai yau an ƙi mai da wa'annan ma'aikata ne saboda baya nan. Saboda haka wannan ma'aikata da aka kore su, wannan ma'aikata da aka yaudare su, wallahi iya haƙƙinsu, wallahi tallahi ba zai zauna bari ku zauna lafiya ba. Saboda wannan gwamnatin, mun faɗa, a iya wata 7 da wannan gwamnati ta sa jihar Kano a masifa, ta firgita 'yan kasuwar jihar Kano. A dalilin wannan gwamnatin da aka hause mutuwa ake yi. 'Yan kasuwar jihar Kano mutum nawa ne za ka iya irga mutanen da kaga sun haɗu sun mutu? Ba za ka iya irga mutanen da suka faɗi suka mutu ba, saboda baƙin ciki da takaici da wannan gwamnatin ta dasa musu, ta saka su a ciki. So don haka wannan gwamnati tun da ta hau, 'yan ƙasa suke mutuwa saboda baƙin ciki. Ya za a yi ku tunanin Allah zai faranta muku? Allah ba zai faranta muku ba, Allah ba zai bari ku walwala ba, Allah sai ya sa ku a cikin masifar da kuma kuka saka mutane. Sannan akwai wani mutum guda ɗaya a Kwankwasiya wanda yake mu a wannan ɓangaren iya martani ɗaya zan yi a kanka. Wane ne kake, ko Obasanjo ko Olusegun kake ko menene sunanka? Akwai abu guda ɗaya da zan gaya maka.
Kafin ka zo ka ce za ka zauna ka yi ɓatanci ga wani, yana da kyau ka je ka san kai wane ne. Idan ka je ka san kai waye, sai ka dawo ka yi wani ɓatanci. Na tabbatar da in dai har ka je kai bincike an gaya maka wane ne kai, na rantse da girman Allah ba za ka iya fitowa ka zagi wani ba, sai dai in wanda ka je binciken ba gaskiya ya gaya maka ba. Amma in dai har ka je an gaya ma asalin waye kai, wala ba ka fito ka zagi mutane ba. Ka san akwai abin da yake faruwa, an ce mutane ne da kashi a gindinsu, sai su fito su dinga kallon kazantar wani. To iya nasiha da zan maka, dan Allah ka samu kai ɓadda ba muka shigar buzaye, ka naɗe fuska ka ce dan Allah wane ne ni, ka tambayi sunanka, ka tambayi tsofi na kware wanda za su gaya ma gaskiya.
To in ka sani kai ka faɗa mana.
Allah ina gaya maka, sai kaga kana tafiya amma tsirara kake. Lokaci zai yi mu za mu zo mu gaya maka in an ki gaya maka. Za mu zo mu gaya maka.
Amma mutum ba zai fito ya faɗi ra'ayinsa ba ɗan baba.
Wallahi tallahi idan ka san waye kai, wanda yake yawo tsirara ma ya fi ƙarfin asiri. Na rantse da Allah a yanzu ba abin da ya rage muku sama da neman yafiyar Ubangiji, domin Allah ya gwada misali akan ku, irin bakin zaluncin da kuka aikata yana ta dawo muku. Sannan ina ƙara amfani da wannan damar ina jan kunne ga 'yan kunji-kunjin waɗannan yaran 'yan Kwankwasiya. Na rantse da Allah duk yaran da suke fitowa suke zage-zage a midiya, ku zo comment section ɗinmu ku zage mu. A cikin biyu akwai ɗaya. Na farko, a cikin wayannan yaran, na rantse da Allah wasu ba sa zaune lafiya da iyayensu. Ɗaya kenan. Na biyu, ka je ka samu matashin da ya san abin da yake yi, yake kallon gabas sau 5 a rana yayi sallah, yake da nutsuwarsa da hankali, wallahi ko yana yin Kwankwasiya zaka tarar ba ruwansa da irin wannan zage-zagen. A redi muke, in dai har dan Kwankwasiya zai iya rufe ido ya rashin mutunci, to mu kuma za mu rufe ido mu kare mutunci. Wannan shine magana ta gaskiya. So sannan a dangane da wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi fly over da babu irin ta a Afirka ma kai. Wannan fly over ta hoto da babu ma kamata a Afirka, kowa ya san wannan. Amma a ce yau an gamu da azdan a wannan flyover, wani ɓangare ya ɓangare da zai iya fadowa ya kashe mutane, a ce wannan gwamnati an bar wannan abin ya fado ya kashe talakawa. Talakawa ake buƙatar su mutu ta dalilin wannan flyover, a fito a ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje jan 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 jan. To mu mun gaya muku, idan ku buku ba, wallahi tallahi ko mu matasa 'yan kishin jihar.